Masha Allahu. To Eleman, mun ji abubuwan da suke kare kai na yanzu suna zuwa suna zawa, mutane masu maganganu akan cewa sojoji sun riƙe mulki kaza kaza bisa aiki. Kuma na saurari magana akan tsahin baristoti kan jakadodi a shirin Tsaka Mai Wuya. Na ji har an samu wani ɗan Nijar wanda ya fito iya cewa wai hatta hatsin da muke ci a Nijar, abin da muke noma daga Najeriya ne ake kawo shi. Gaskiya wannan maganar ba ta yi ba, ƙarya ne. Duk barista, duk wani lauya ko tsohon ambasadar da ya zamna ya ce hatsi dai abin da ya shahi dangin gero, gyaɗa ko aya ko wake ana kashi daga Najeriya cikin Nijar, to wallahi ƙarya ce ki, tsakani da Allah da Annabi. Al'umma, abin da nake so ku gane, duka dai bori guda ne ake matsahi. 'Yan Nijar, akwai gaskiyar da ya kamata mu tsaya a kanta mu yi tsaye sak fi sabilillahi, amma an ƙi ana kwane-kwane. Na ji Abdulkadir Mai Dalili ya huto iya gaya ma shugabanninmu magana, yana cewa kananzir ya yi mutum ƙwarai. Ai kananzir ya yi mutum mana, mutum irin kami ake da su, ai ga kananzir da su. Shugabannin da suka dawwama a mulkin wanda aka kifar da Allah, 'yan Nijar shekara nawa suka yi suna sai da mai? Wani aiki suka wa Nijar da kuɗin? Sannan abin da nake so mutane ku gane, matsalolin nan ba sojoji ba ne suka ahe su. Nijar tun kafin Cani ya zo mulki, matsala tun daga barin Baba Tanja mulki, matsaloli suka yi ta aihuwa a Nijar. Menene suka yi ta aihuwa? Al'umma ta ƙi haɗa kanta mu gane gaskiya, mu haɗa kanmu mu yi tafiya guri guda. Kowa ya barranta. A gaban idon kuɗin Isu da ya hau mulki, babu dokar da bai wa karan tsaye ba kak, ba wanda ya huto ce uffan. Aka karya inda ba gaba, duka aka yi abin da ake so. Yau babu ɗan Nijar ɗaya tak da zai huto ce yau ma'adanin Nijar ya mushi amfani, babu shi a mulkin 'yan tarayya, babu. Ku yi tunani, ministan mai ya ɗauka bai ɗan shi, shin ɗan shi ministan mai ne ko kuwa ya aikin mai? Yanzu mu mun yarda ai ta aka yi ban mu da injiniyoyin da za su haƙo uranium mai. Da Allah, daga hawan Muhammadu Isu shekara 10, jiha nawa gare mu a cikin Nijar? Jiha takwas cif. A kowace jiha a hudda sai rai, a ɗauko yaro biyar, a zo a zamna a yi kiyasi wace ƙasa ce ta cancanta ta hi horarwa, ta hi haƙar ma'adanai, ta ƙware akan wani abun, a tura su. Wallahi kafin shekarar nan 10 su gama mulki, wallahi shekara 5 da ikon Allah suna yin digiri su komo su zo su amfani ƙasa. Amma 'yan Nijar mun rihe idonmu, ina ne hankalinmu yake, ina ne tunaninmu yake? Matsala, ku gane, ba mulkin sojoji ba ne matsala. Kafin sojoji ma su tarro, sun tarro matsala, amma sai dai kuskuren sojoji guda ɗaya, akwai dokoki da abubuwan da ya kamata su birgediya su shahe su wanda ba su shahe su ba. Akwai abin da yake shigewa 'yan Nijar cikin gizau. Faɗin gani suke ana hutawa, ana alƙawula, a huɗu doka a baki, amma kuma abin bayya aiki. Shine yanzu 'yan Nijar da 'yan uwana wanda muke kare kai na da su a TikTok da ina ne suke turo sako, su abin ba su gane ba. Eh, ba ku gane ba. Shine al'umma, abin da nake so ku gane shine shi sau in ya shiga haƙo sai mahalban gaske. Duk mahalbin da yake shiga daji ya san sarƙaƙiya, ba sare ta ba, janta, saboda ita tana naɗe icce ne gaba ɗaya, amma an ka zo gindinta bai kai tsintsiyar hannunka ba, amma an ka sare ta duka ta naɗe uwa icce babba. Ku gane abin da nake nufi, matsalolin ba sojoji ba ne suka aihuwar da su. 'Yan Nijar, mu ne yau muka bar kanmu kara zuba, yau mu ne ba mu san mutuncin kanmu ba. Mu ne muka yi zaman da muka yi lalacewa da yau ba mu san ba inda muka dosa. Ku da kuke kukan Bazoum, yau duk wanda kaga, yau duk uwar da ɗan ta mutu a Sahara, Algeria, Libya, Chad, Sudan, yau da sharrin su Bazoum ya mutu, da sharrin 'yan tarayya aka kashe shi. Yau duk wanda ya zo bulaguro ƙasar Larabawa ko ƙasar Tura aka ci mutuncin shi, yau da sharrin su Bazoum aka ci mutuncin shi. Ku gane dukiyar ina suka kai ta, me suka ba ƙasa, me suka amfana mu? Kuma na ji wai wasu lauyoyin banza wai suna hutawa suna cewa wai muna cikin matsala. Ƙungiyar ECO sojojin juyin mulki suka kafa ta su kunce, in ba ku sani ba a gaya muku. Kuma sojoji suka hudda Nijar daga cikinta. To sai mi? Ku wayannan tsayin ambasadodin da kuke zama a shirin Ra'ayin Malamai, shirin Tsaka Mai Wuya, wallahi, wallahi, wallahi ku roƙi Allah ya ruwa muku asiri, kada yadda duk a cikin Nijar matasa suka taso suka take yin baya aka kafa wata ƙungiya ta aka muku. Wallahi na ma talakawa alƙawalin sai na sa kuna neman ruwa, ruwan da za ku sha, wallahi sai kun mutu da ishi ruwa. Wallahi sai kun mutu kuna neman ruwa ko iska shaƙa. Na rantse da Allah, tunda ba ku da mutunci.
Tun duk wata ƙungiya da kaji, wata ƙungiyar tirlela faji, ƙungiyar kaniya, duk yan iska ne. Mi suka wa mutane? Lokacin da su Muhammadu Isu suke kan mulki, suke iskanci, suna bata dukiyar ƙasar, kuna ina? Mi kun katsina na? Eh, ba kuna ganin su ba suke yi, ake ba ku kuɗi kuna ƙyale. Yanzu ku huto kuna iskanci da mutane, kuna ca wai Nijar za ta shiga matsala in ta huta daga ƙungiyar ECOWAS. Sai mi? Ƙasa nawa ce bata cikin ƙungiyar ECOWAS? Me ya same ta? Eh, ƙasa nawa ce bata cikin ƙungiyar ECOWAS? Kuma American da kuke magana, wai ita Amurka a duniya ita kaɗai ce ƙasar da in bata yarda da ƙasa ba za ta rayu ba, ko sai kaka? Me kuce nihi? To ku wa'annan namu na Nijar, wallahi wannan tsahin lauyoyin da ambasadodi da kuce zamnawa shirin ra'ayin malamai da tsaka mai wuya, na rantse da Allah ku kuka da kanku. Ranar da duk wallahi za mu kafa ƙungiya baina baina cikin Nijar, na rantse da Allah, tun da dai ba kishin ƙasa ba kuke, lokacin da aka ci mutuncin mu a sanadiyar ku muka watse muka bar ƙasar, ba su tsina ma namu mu komi ba, har yau muna cikin haulin haula'i. To na rantse da Allah ku kuka da kanku. Wallahi wallahi sako ne duk wani shegen tsohon ambasadar da wani tsohon barista, wallahi ku yi kuka da kanku. Wallahi za mu haɗa ƙungiya ta matasa kan kukan wannan tsayin 'yan siyasa da ba sa kishin ƙasa. Wallahi wallahi ina mai tabbatar muku ku yi kuka da kanku. In kuka yi wasa sai mun sa ku kuna neman ruwa. Wallahi sai kun hita daga Nijar ba takalmi. Na rantse da Allah in ba sai kun bar Nijar a guje ba, kun gwammaci kiɗa da karatu.